إن الحمد لله نحمده ونستعينه يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yini na uku cikin watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Wannan shine majalisi na huɗu a cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Ƙur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Kuma muna cikin suratul A'raf, za mu tashi aya ta 157. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان. واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى ayar da ta gabata ya ambata mana siffofin mutanen da zai yi marabantacciyar rahama, ita ce cewa rahama ta duniya ta shafi komai, wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta shafi komai. Wannan rahamar duniya kenan, amma rahamar lahira sai ce fasa'aktubuha lillazina yattaqun wa yu'tuna az-zakata wallazina hum bi ayatina yu'minun. Ita rahamar lahira ta shafi Allah zai rubuta ta ga wanda suke takawa, suke da tsoronsa, suke da takawa, kuma suke ba da zakka, zakka ta dukiya, kuma suke tsarkake zukatansu, kuma wanda suke yin imani da ayoyin Allah. To yana ƙara ambatan siffofin dai waɗannan da zai marhama a lahira. Kullum Ƙur'ani in ya ambaci sakamako, to yakan ambaci siffofin masu sakamakon. Kamar ana ba mutum amsa ga wata gara ɓasa, amma ga siffofin da ake so ka siffanta da su kafin ka samu wannan garaɓasa. A duk lokacin da Ƙur'ani yake lissafo siffofin muminai ko siffofin aljanna, ya kamata mu dinga natsuwa da kyau, muna kallon wayannan siffofin mu ga cewa shin muna da su ko ba mu da su. Domin cikin Ƙur'ani babu wasa, babu wata magana da za a yi a ce a ai da wasa ake. An gane ko? Ba wasa a Ƙur'ani. Innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl. Ƙur'ani zance ne rarrababben zance, da gaske ake yi. Duk wani magana da ka gani a Ƙur'ani to gaskiya ne, kuma da gaske ake. Babu wargi, babu ba'a, babu wasa. Naga ce muminai su ne masu sifofi kaza da kaza da kaza da kaza, ‘yan aljanna su ne masu kaza. To fa in kana so ka shiga cikin wayannan ‘yan aljannan, To wajibi ne ka tabbatar wa'annan siffofin alal aƙalla kana da mafi yawansu. Kullum nake faɗa cewa ɗan adam yakan girmama doka ko da mutum ne ya sa mai ita. Yanzu ko aiki aka ce akwai aiki ana neman ma'aikata kuma albashi gwaggwaban albashi, aka ambaci kuɗi masu yawa aka ce za a biya mutum wannan albashin, amma kafin ka zo interview ka tabbatar kana da kaza, ka yi digiri a ɓangaren kaza, ka fita da first class ko second class, ka iya kwamfuta, ka iya ka, sai aka rubuto aka sanya a jarida ko aka sa a cikin social media cewa in dai ka san kana da wayannan abubuwan to ka zo, akwai aiki kuma akwai albashi gwabba mai gwaɓi. Kaga in dai ka san ma'aikatar ko kamfanin kamfani ne na gaske ba na wasa ba, to ba za ka fara zuwa ba sai ka san kana da mene, kana da wannan abubuwan da suka ce suna nema. Dan ka san ba wasa suke ba, in ka je babu za su koro ka. To kaga dan adam ma in zai ba da abu sai ya sa sharadi ko? To shi ma Allah a Qur'ani yakan gaya mana zan ba da kaza amma ga masu siffa kaza, masu siffa kaza, masu siffa kaza, masu aiki kaza. To sanda ake lissafo wannan ayyukan da siffofin sai ka sa ainihin hankali ka ga wanne ne kake da shi, wanne ne baka da shi. Allah sa mu dace. Yace wayannan wanda Allah zai yi marhama su ne alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, su ne wanda suke bin manzo, shine ar-rasul, annabi kuma annabi. Nan sai aka hada tsakanin lafazin ar-rasul da kuma annabi. Wannan yana tabbatar da cewa akwai bambanci tsakaninsu. Ay ar-rasul alladhi ursila ila al-khalaiq li takmilihim, shi manzo shine wanda aka aiko shi zuwa ga halittu ko zuwa ga mutane dan ya sanar da su abin da zai kammala su. Annabi alladhi nubbi'a, wanda aka bashi labari. Shi annabi daga annaba'u ne, mushtaqqun min annaba. Lafazin annabi an tsago shi daga lafazin annaba. Annaba kuma shine al-khabarul azim, labari mai girma. Qalat man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul khabir. An gane ko? To sun ce nabi ala wazni fa'il, ko dai fa'il bi ma'ana fa'il ko fa'il bi ma'ana maf'ul. Na ce nabi bi ma'ana maf'ul, wanda aka ba labari. Nabi bi ma'ana fa'il, wanda yake ba da labari. To shi annabi yana da wayannan sifofin. Duk annabi akan ba shi labari, kuma Allah shi ma yana ba mutane labari. Allah yakan ba shi labarurruka wanda bai sani ba, shi ma ya zo ya ba mutane. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Kaga nabbi, ka ba bayina labari. Kaga annabi yana ba da labari kenan ko? Qalat man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul khabir. Nan kuma shi aka ba labari. Shi kuma ar-rasul fi lugha ma'khuz min at-tawjih, fuskantar da mutum da aika shi zuwa wani guri. To malamai sun yi bayanai wajen tantance me bambanci tsakanin annabi da kuma ar-rasul. Akwai maganganu guda biyu mafiya shahara. Magana ta farko sukan ce annabi shine wanda aka ma wahayi, aka bashi labari, amma ba a bashi umarni ko ba a daura mai nauyin isar da wannan labarin ba. Shi dai Allah ya sanar da shi ilimi da wasu alkhairai, amma bai ce ya kira kowa ba. Shine mai kinan annabi. Ar-rasul kuma shine wanda Allah ya ma wahayi kuma ya bashi labari, ya saukan mai da shari'a, kuma ya ce lallai ya kira mutane. Kun fa anzir, ka tashi kai gargaɗi. To wannan shine ta'arifin da ya fi shahara. To amma wasu malaman sun soki wannan ta'arifin cewa babu yanda za a yi a ce ga annabi Allah ya mai wahayi kuma ya ce kada ya gaya ma kowa. Domin duk abin da Allah zai wahayi alkhairi ne, ko baka ba ne? To ya za a saukar da alkhairi kuma a ce ya ɓoye kar kowa ya ji? Ai ba annabi ba, malami ma da ba wahayi ake mai ba, duk abin da ya karanta yana mene? Yana isarwa ko? Allah ma ya wajabta wa malamai su isar da abin da ya sauka musu. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Allah ya riki alkawari da duk wanda aka baiwa littafi, to lalle latubayyinunnahu lin-nas, lalle za ku bayyana su ga mutane, za ku bayyana wannan labarin ga mutane, wala taktumunahu, kada ku ɓoye shi. Idan malamai an ce kada su ɓoye, kaga ba zai a ce ga annabi baya isar da komai, baya wa'azi. An gane ko? Kuma Allah ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu Annabiyina, sai ce mene? Mubashirina wa munzirin. Ba'atha Allahu annabiyyin, Allah ya aiko da annabawa kuma mubashirina wa munzirin, suna gargaɗi kuma suna bushara. Shi annabawa suna wa'azi. To wasu ka ce abin da yafi dama dama mu ce ar-rasul huwa alladhi ursila bi shar'in jadid wa bi shari'atin jadida. Shi rasul shine wanda ya zo da sabuwar shari'a. Allah ya sauka mai da littafi da shari'a sabuwa. Ma'ana shari'a sabuwa, hukunce hukunce sababbi. Ba a ce yabi wani annabi ba a babi na shari'a. A aqida dama annabawa gaba ɗayan su abu ɗaya suke zuwa da shi ko? To amma akwai manzannin da suke zuwa da sabuwar shari'a, sabon littafi, sabon saƙo. Kamar Annabi Musa, kaga manzo ne tunda ya zo da shari'a sabuwa. Annabi Isa shi ma manzo ne, ya zo da shari'a sabuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma manzo ne saboda ya kawo shari'a mene? Sabuwa. So annabi shine wanda ya kawo sabon saƙo. Manzo kenan, afwan. Annabi kuma shine wanda an mai wahayi amma ba a mai wahayin sabon saƙo ba. Shi an ya zo ne aiki da saƙon da ya wuce, yayi tajdidi, kaman annabawan da suka zo bayan zuwan Annabi Musa. Kaga da yawancin su ba a saukar musu da sabon littafi ba, suna aiki da at-taura ne. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu. Kaga annabawa sukan yi hukunci da at-taura. Annabawa da dama sun zo, littafin su shine at-taura. Aikin su shine su sabunta fassarar at-taura inda aka yi tahrifi, su gyara wannan tahrifin, su nuna wa mutane abin da yake shine na gaskiya. Wannan shine ta'rifi da yafi ainihin kusa da daidai, wallahu a'lam. So Allah ya hada ma dukkan wani manzo to annabi ne. Kullu rasulin fa huwa madha? Nabi. Duk wanda ya zama manzo to ya zama annabi. Lakin laysa kullu nabiyyin rasul. Amma ba dukkan annabi ba ne manzo. Yasa hadisin da Ibn Hibban da Hakim suka ruwaito wa Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi, ya nuna bambancin yawan annabawa da kuma yawan manzanni. Abu Dharr ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yawan nawa ne annabawa tun daga zamanin annabi Adam zuwa yau, annabawa nawa muke da su? Annabawan da suke a Qur'ani sanannu ne guda 25, amma da ma Allah ya ce mana minhum man qasasna alaik wa minhum man lam naqsushum alaik. A cikin annabawa akwai wanda mun ba su labari, mun ba ku labarin su, an ambace su a Qur'ani, akwai wanda kuma ba a ambace su a Qur'ani ba. So da wanda aka ambata a Qur'ani da wanda ba ambata ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan annabawa da manzanni 124,000, 124,000, ya ce jamman ghafir, taro ne mai yawa. An gane ko? Amma cikin wayannan 100,000 da 24,000 manzanni a cikin su su ne 314, 314. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wanda Allah ya hada mai tsakanin annabta da kuma risala. Shine ma khatamun nabiyina wal mursalin, shine ƙarshen annabawa da manzanni. To ba wanda zai samu rahamar lahira sai wanda ya bi wannan annabi. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi. Lafazin al-ummi, malamai suka ce nisba ne ila al-um, ana jinginawa ne zuwa ga mahaifiya, mana wanda bai koyi komai ba a wajen wani sai abin da ya koya na yare na mamarsa, shine annabi al-ummi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sifanta shi da cewa nabiyul ummi. Haka al'ummar da manzon Allah ya fito ita ma al'umma ce ummiyya. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula. Allah shi ya aiko da manzo cikin al'umma ummiyya. Ma'anan ummi alladhi la yaqra wa la yaktub, wanda bai rubutu bai karatu. An gane ko? To Larabawa su ma kamar yadda manzo Allah ce nahnu ummatul ummiyya, mu al'umma ce ba ma rubutu ba ma karatu. A garin Makka kafin zuwan musulunci wanda suka iya rubutu da karatu za a iya irga su. Haka a garin Madina mafi yawancin mutane suna dogaro da hadda ne kawai, duk abin da suka ci suka ji sukan haddace shi. To Allah subhanahu wataala ya zaɓi annabi ya zama ummi, kuma al'ummar da yake ciki ta mata zama ummiya, saboda ya tabbatar da cewa ilimin da annabi ya zo da shi ilimi ne daga wajen Allah. Kuma duk rashin ainihin adalcin mutum ya san ba zai yi ummiyi Wanda bai taɓa zuwa wata makaranta ba, bai taɓa yin wani course a wani guri ba, a ce ya zo da irin wannan addini mai girma, wannan shari'a mai girma, mai cike da hikimomi wanda ba su da iyaka. Dukkan masu dirasa, masu nazari game da addinai na duniya sun tabbatar da cewa babu addini mai tsari, addini mai hikima, addini da ke cike da ilimi kamar musulunci. Wannan da musulmansu da arnansu duk sun yarda da wannan. Kowa yadda cewa a duniyan nan da muke ciki, in dai addini ne wanda yake da tsari da hikima da ilimi da wayewa da gamsar da hankalin masu hankali, babu kamar musulunci, da abin da ya kunsa na ibadu, da abin da ya kunsa na shari'a. To wanda ya kawo da wannan addinin, rajulun ummi, mutum ne da bai taba zuwa makaranta ba. Duk wannan ilimin babu tuhumar cewa akwai inda ya je ya koyo shi, babu wannan tuhumar. Masdar na ilimi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masdar ne ilahi, tushe ne daga Allah, ilimi ne daga sama ilimin ya sako. Babu wata al'umma da take da alaka da sama sai wannan al'ummar. Duk wata al'umma alaƙar su da sama ta yanke tun ɗaruruwan shekaru ko dubunnan shekaru. Abin da ke hannunsu ba su da tabbas daga sama ya zo. Amma abin da ke runguma a hannun musulmi na ƙur'ani tabbas daga sama yake, babu shakka akan wannan. Saboda in ka ce ba daga sama yake, to daga ina yake? Daga gurin wa? Shi wanda ya kawo shi bai taba zuwa wata makaranta ba. Al'ummar da ke yake rayuwa a ciki al'umma ce da babu makaranta. Ka san cewa duk garin Makka ba makaranta? Duk jazirar Laraba sanda manzo Allah ya zo babu bukka ƙwaya ɗaya da aka ke cewa wannan makaranta ce. Babu wani mutum ƙwaya ɗaya da ke zama a ƙarƙashin bishiya ce ina koyar da yara ne, ko ba wannan. To ina ya samu wannan ilimin? Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Wannan labari ne na gaibi. Qur'ani gaba ɗayan shi gaibu ne. Allah ya yi wahayin shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai baka san wannan ilimin ba, ba ma kai ba, al'ummar kama bata san shi ba, min qabli hadha, kafin wannan lokacin. Isa Allah ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Da kafin Qur'ani ya zo ba wani littafi da kake karantawa, babu wani littafi da kake rubutawa. Idan lartaba al-mubtilun, da makareta sun yi shakka, sun yi musu cewa ba mamaki zuwa yayi aka koyo masa. Waye koya masa? Kuma waye zai koya wa manzon Allah wannan ilimin ya yadda a ce annabin ya ainihin ɗauki falalar, shi kuma yana lugu? Ai duk wanda yake shi zai koya, kamata ya shi ya fito ko? Ko za ka yadda a ce kai ka koya wa mutum abu ya ɗaukaka al'amurin shi ya buwaya, kai kuma kana can ba wanda ya san ka. To inda wanda ya koya ya fito ya ce ni na koya, to ba wanda ya fito ya ce shi ya koya wa manzon Allah sai Allah. Allah ne ya turo Jibril ya koya masa. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wannan qur'anin daga wajen Allah yake. Isa akwai lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce an gama yarjejeniya kan me za a rubuta, abin da ya rage rubutu ne. Sai aka kira Ali bin Abi Talib, shi ya iya rubutu, aka ce ya rubuta sulhun da aka yi tsakanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mushrikai na Qurayshawa. Sai Aliyu ya ce Bismillahir rahmanir rahim. To sai wakilin Qurayshawa ya ce a wannan kalmar ta Bismillahir rahmanir rahim ba mu santa ba, ko ka rubuta bismika allahumma, amma Bismillahir rahmanir rahim wannan mu sabon addini, ba rumu da sabon addini. Manzala ce rubuta bismika allahumma din. Sai Aliyu ya ce hadha ma ahada alaihi rasulullah al-quraish, wannan shine alkawari da yarjejeniya da sulhun da manzon Allah yayi da Qurayshawa. Sai ce a ai da mun san shi manzon Allah ne, ai da ba mu yake shi ba. Yanzu Suhail bin Amr ko Amr bin Suhail, da mun san shi manzon Allah ne, ai da ba mu hana shi ya shigo garin Makka ba. To a sa abin da muka yarda da shi, abin da muka sani shi Muhammad ne dan Abdullah, sai dai a rubuta wannan. Ali ya ce to ni kuma ba zan rubuta ba, dole abin da na rubuta ɗin nan da shi za a aiki. Shi kuma ya ce wallahi bai da ba, sai dai a goge Muhammadur Rasulullah a sa Muhammad ibn Abdullah. Ali ya ce shi kuma ba zai goge ba. Sai manzo Allah ya ce rabu da su, goge ka sa Muhammad dan Abdullah, ana Rasulullahi wa in kadzabuni.
Ni manzon Allah ne, ko da sun kareta ni Allah ya gazgata ni. Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan bayni wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Sun ce wani zaman za su ce kai ba fa manzo ba ne, Allah bai aiko ka ba. Sai ce babu komai, Allah ya isa ya zama shaida akan cewa ni manzo ne, da kuma duk wanda yake da ilimin littafi shi ma ya san ni manzo ne. Saboda kamar zala ce ma Aliyu ya rubuta ya goge. Aliyu ya ce ya Rasulullah, ni dai hannuna ba zai goge ba gaskiya, ayi haƙuri. Ba ya ki bin umarnin manzon Allah ba ne, a yana so ya nuna makafirin nan da yake so ya nuna ta'annuti cewa shi ma ya iya tsaurin, ya iya ainihin taurin kai, bai isa ya sa a goge ba. Ce ya Rasulullah kai haƙuri a bashi haka. Manzon ce ka goge, ce ya Rasulullah ka bashi haka, dole anta Rasulullah, kai manzon Allah ne, saboda ba za mu goge ba. Manzon Allah ce nuna min ina ne aka rubuta Rasulullah. Aka ce shine ran da manzon Allah ya taba ɗaukar alƙalami, ba wai dan ya rubuta ba, dan ya goge abin da aka rubuta. Ali ce daga nan zuwa nan shine Rasulullah. Manzon Allah ya sa alƙalami ya goge. To shine wani malami Abul Walid al-Baji yake cewa manzon Allah ya rubuta. Malam suka mayar da cewa a wannan ba rubutu ba ne, gogewa ne. To kun ga mutumin da bai iya rubutu bai iya karatu ba, amma ka duba Qur'anin nan gashi nan sai mu shekara 20 kafin mu a gama fassara shi. Ga ilimuka ga na hadisi, wannan mu'jiza ce gare shi kuma girmamawa ne gare shi. Ba a so wani ya iya manzon Allah gori ya ce ai ni na taba koya ma kaza. Ka san duk yanda malami ya burin kasa, to kuma yana da malamai ko kuma malaman suna da falala a kansa. Ce ai wani da wani malamin ka ne, malam da malam malam. Wani ma zaka ga mutum ya zo, malamin ya zo ya fi malamansa ilimi, amma har yanzu kuma yana risinawa a gabansu cewa malaman shi ne suna da falalawa a kansu. To shi manzo Allah ba wani da yake da falala a kan shi cewa ya taɓa koya mai harafi ƙwaya ɗaya. Allah ne ya koyar da shi, shi kuma ya koyar da duniya gaba ɗaya. Ya zo da ilimin da ya zama shine ilimi mafi nagarta a duniya. Babu ilimi mafi tsarki da nagarta da tabbas kamar wannan Qur'anin da manzo Allah ya kawo. Ya zama shine malamin duk duniya. Shi kuma malamin shi shine Jibril. Ina fata an gane. Kuma al'ummarsa, inda ce al'ummar manzo Allah al'umma ce ita ma mai ilimi da hadara kamar Farisawa da Rumawa, da sai a ce ci gaba ne suka samu, wani cikin su shi ya kawo ci gaba na wannan littafin. To su ma ba su da komai, su ma jahilan ne, ba su iya komai ba. Amma da manzo Allah ya zo ya koyar da su cikin shekara 23, sai gashi sun zama su ne ustazan duniya, su ne malaman duniya, su suke jagorancin duniya gaba ɗaya a cikin shekarun da ba su fi shekara 23 ba. A tarihin ɗan adam ba a taɓa samun juyin juya hali ba a cikin lokaci ƙanƙani kamar abin da juyin juya halin da musulunci ya kawo. Isa ba abin da yake gyara mutane kamar addini. Duk wani dimokuraɗiyya da zaka kawo, duk wani tsare-tsare da Turai suka kawo, Turawa suka kawo, wallahi baya gyara mutane sai addini. Kafin zo musulunci suwaye Larabawa? Ka ɗauki Umar bin Khattab. Kafin musulunci ya zo waye Umar, waye san shi? Wani mutum ne kawai a ga Makka yana kiwon awaki. Shi ne kawai. In ka cire 'yan layukan garin Makka ba wanda ya san shi. Amma da ya musulunta sai gashi duk duniya ana jin sunansa. Manya-manyan sarakunan duniya sunan shi kawai tsoro yake ba su. Ya tazzu Kisra ala kursiyihi faraqan min ba'sihi wa mulukur rumi takshahu. Yani Kisra sarkin Farisa in ya ji an ce Umar sai yayi kaman zai faɗo akan kujerarsa saboda tsoron sojoji na Umar. Wa mulukur rumi takshahu, sarakunan Ruma duk suna tsoron Umar. A cikin shekara nawa Umar ya zama haka? Ba da musulunci ba waye Umar radiyallahu anhu? Kisa ya san musulunci ne mai da su mutane. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitowar shi cikin Larabawa ya zama mai mu'jiza, saboda ya zo ya samu al'umma matacciyar al'umma, amma ya raya ta. Kai ka ce ya same su a kabari ne, ya busa musu rai suka fito suka zama ainihin jagororin duniya. Yasa wani mawaƙin ke cewa hal tatlubuna min al-mukhtari mu'jizatan yakfihi sha'bun min al-ajdath ahyahu. Shin kuna neman mukhtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo muku mu'jiza da za ta nuna cewa shi annabi ne, Allah ya aiko shi? To ai ya ishe shi mu'jiza, ya samu wata al'umma matacciya, babu ilimi, babu habara, babu wayewa, babu ci gaba, babu komai, babu shugabanci, kowa zaman kanshi yake kawai. Tsari ne na in ka fi ƙarfin mutum ka danne shi, in baka zama azzalimi ba za a zalunce ka.
Haka mawaƙin su yake cewa wa man lam yazud an hawdihi bi silahihi yuhaddam wa man la yazlim an-nasa yuzlami. In kana da rijiya, in baka zara takobi ka kare ta ba, to za a zo a rusa ta. Wa man la yazlim an-nasa yuzlami. In baka iya zalunci ba a cikin Larabawa, to dole a zalunce ka. Mai ƙarfi kawai yake danna mara ƙarfi. Wannan al'ummar su bindi ne a cikin al'ummomi a wannan lokacin. Ba a magana su a dukkan wani matakai na rayuwa, ko tattalin arziki, ko ƙarfin mulki, ko sojoji, ba su da komai. Haka manzo Allah ya same su suna cikin kabari sun mutu. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas. Da matattu ne, manzo Allah ya zo da saƙon da Allah ya kawo shi, aka raya su, suka fito da kabari, suka zama malamai masu ilimi, manya-manyan sojoji, manya-manyan 'yan siyasa, suka dinga shiga manya-manyan dauloli, suna rugurguza su, suna kafa tutar la ilaha illallah. Shi sa su kansu wayannan manya-manyan daulolin da suka ji cewa ga Larabawa sun zo, wai su ne suka zo musu da wani addini, abin ya ba su mamaki. Larabawan yaushe suka gama cin mushe, yaushe suka gama shan giya da yaƙe-yaƙe, har sun zo wai su za su shiryar da musu, koya mana ya za mu bauta ma Allah, ya za mu rayu? Ba san cewa Larabawan sun canza ba. To duk waye wannan aikin? Annabiyul ummi. Ka san ba Allah ba, ba wanda zai wannan. To shi ummiya a wajen manzon Allah matsayi ne, girma ne, mu'jiza ce a ce wanda bai iya rubutu da karatu amma ya zo da ilimin da babu irinsa a girma da ɗaukaka da kuma tasiri. Babu ilimi mai tasiri a duniya kamar ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To ka san in ba Allah ba ne ya koyar da shi, babu wanda zai koyar da shi wannan ilimi. To yasa ummiya ta manzon Allah girma ne a gurinsa. Yace alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taura, annabin da suke samun sa yajidunahu, kaga bai ce yajiduna sifatahu ba ko khabarahu, zai ce yajidunahu, a yana nan a cikin at-taura, saboda yanda Allah ya bayanin sa maktuban indahum fi at-taura, yana rubuce a gurin su a cikin at-taura wal injil da injila. To wannan kalubalen da Qur'ani yake yi yana kara baka tabbacin cewa fa Qur'ani magana Allah ce. Bisa kaddarawa fardan makareci bai cika cika baki ba ko? Makareci bai da ƙarfin hali. Duk makareci zaka same shi matsoraci ne. To wanda ya shace ƙarya to kullun yana taka tsantsan kada asiri mene ya tonu. To yanzu Qur'ani ya zo ya samu Yahudawa sun daɗe suna kan addini, sun karanta attaura, akwai manya-manyan malaman attaura, akwai manya-manyan malaman injila. Sai Qur'ani yake cewa siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maktuban indahum fit taurati wal injil, yana nan a rubuce a attaura da injila. Dan Allah in haka ba, in ba haka ba ne, Yahuda, malaman Yahuda za su yi magana ko ba su yi magana ba? Za su yi magana ce wannan Allah ya tona mai asiri, ya ce akwai ainihin siffofin shi a attaura, to mu ne malaman attaura, gata ƙarya ne babu. Amma sun yi faɗan haka? Allah ma ya ce qul hatu qul fa'tu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Musulunci ne yake kalubalanta su cewa su kawo attauran, suna makewa ku kawo attauran a karanta. Duk abin da manzon Allah ya ce akwai shi a attaura, to su kawo in sun ce babu. Yasa wani malami ya rawaito hadisi cikin littafin shi, ina ga Imam Tabarani ne ko ɗaya daga cikin malaman ma'ajim, ya ce akwai wani bai Yahudi, babban malamin Yahudawa ne. Manzala ya zo wucewa sai ya samu ɗansa yana bai da lafiya. Sai manzala ya ce mu tsaya gurin wannan bai Yahuda. Sai manzala ya tambayi wannan malamin, ina haɗa ka, ya buɗe attaura yana karantawa, ya ce ina gama ka da Allah da haƙƙin attaurar da ke gabanka, ka sami siffofina da inda zan bayyana a cikin attaura ba ko baka samu ba? Sai ya gaɗa kai, ma'anan a'a ba mu samu ba. Yaron shi yana kwance bai da lafiya, tunda dan malam ne ko, sai ce ya tashi ya ce ƙarya ne, wallahi ya samu, siffofinka suna nan a cikin attaura da injila. Ya ce na shaida babu an bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne. Sai manzon Allah ce to wannan yahudan ya tashi ya bar muku dan uwanku. Saboda haka sai musulmi suka ainihin jibinci wannan yaron ya rasu, kuma aka mai sallah a matsayin musulmi. Duk malaman Yahudawa dukansu sun tabbatar da cewa siffofin manzon Allah suna nan a cikin attaura. Babu wani bai Yahudi in dai malami ne ya karanta attaura da zai ga manzon Allah bai gane shi ba. Abdullahi bin Salam ya ce ina ganin shi na san shi ne kawai.
Ina ganin shi na san shi ne. So duk Yahuda sun tabbatar manzon Allah manzon Allah ne. Kamar yadda malaman sira suke kawo mana, tun manzon Allah yana yaro, malaman Yahuda sun gan shi suna gane shi. Akwai kissar rahib da malaman sira suka kawo mana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainihin amminsa yayi tafiya da shi garin Sham ko? Suka zo wucewa ta ainihin wani gurin wani mai bauta cikin manya-manyan malaman Yahudawa ko kuma malaman Nasara afwan. An ce da Larabawa suna yawan wucewa ta nan, amma ko kallon su baya yi, saboda yana ganin jahilai ne kawai mushrikai sun zo wucewa, me abin kallo a ciki. So wata rana yana saman gidansa sai ya ga wasu ayarin matafiya sun taho, amma sai ya lura ga wani girgije yayo ƙasa yana bin wannan ayarin matafiya. Sai ga abin da bai taba gani ba. Da wannan ayarin matafiyan suka sauka a gindin wata bishiya, sai ga girgijen ya zo saman bishiyan shi ma ya tsaya. Sai ce lallai wancan matafiyan akwai wani abin mamaki tattare da su. Sai ya tura maza maza ce da Allah a gaya ma larabawan nan ya shirya musu walima su zo su ci abinci, yana so ya girmama su. Aka je aka gaya musu, ka dinga mamaki, me kuma ya faru yau? Da muna wucewa amma bai taɓa kallon mu ba, amma yau kuma ce har mun kai matsayin da zai mana walima. Ka ce bari mu je dai mu gani. Da suka tashi tahowa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai ƙarancin shekaru a cikin su. Da suka ce to ya Muhammad, ka zauna nan ka mana gadin kaya, mu za mu je mu ci walima. Kaga yadda ake ko? Sai a bar yaro a ce waya shi ya gadi. Saboda haka suka taho, da suka taho sai ya sa musu ido, yana ganin waye zai gani tare da wannan mene girgijen. Ya dinga kallon su, ya dinga kallon su, sai bai ga alamun girgijen ba. Ya kalli sama ya ga babu girgije. Sai yake tambayar su, ya ce da Allah duka ku duka nace ku zo fa, ko akwai wasu da kuka bari ne? Suka ce a duka mu muka zo, ba wanda muka bari. Ya ce a'a ba wanda kuka bari. Ya ce suka ce sai wani dan yaro muka bari, mun bashe mana gadon ka. Ya ce a ya kamata shi ma ya zo, musan wannan abinci suna cin shi ba ne albarkacin wannan yaron. Saboda haka aka ce shi ma ya zo. Suka ce eh su ma gaskiya sun yi kuskure, bai kamata a ce duka sun zo cin abinci sun bar Muhammad ba. Sai aka aika aka ce ya zo. To yana zuwa sai ga ashe wannan girgijen shi yake bi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya shigo ya zauna ya dinga kallon sa. Ƙarshe dai ya samu a sace ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai tambayoyi. Manzo Allah lokacin shekarar shi 12 yana tambaye shi yaya yake bacci, me yake gani a bacci. Yace farko tambayar da ya mai, ya ce ina gama ka da Lata da Uzza, shine gunkin su ko? Ka gaya mun gaskiya. Sai manzo Allah ya ce a kada ka gama ni da Lata da Uzza. Yace saboda me? Yace saboda bana ƙaunar su. Yace ɗaya kenan. Ya tambaye shi yaya yake bacci, ya gaya mai. Me yake gani a bacci, ya gaya mai. Duk ya gama mai tambayoyi. Sai ce waye mahaifin wannan yaron? Sai Abu Talib ce ni ne mahaifinsa. Yace a ba dai mahaifinsa ba. Yace a ni ne mahaifinsa. Yace a ga mun gaskiya ba kai ba ne mahaifinsa. Yace wannan yaron bai kamata a ce babansa yana nan ba. Mana sun san hatta ilimin da Allah ya sanar da su cewa ba zai girma ba da babansa. So ya san cewa ba zai yi a ce annabi babansa yana nan a yanzu ba. Yace ga mun gaskiya wannan yaron babansa baya ne. Ce ƙwarai babansa baya nan, ni kan dan uwan babansa ne. Yace to kaga wannan yaron yalle yana da labari mai girma. Ina ma baka shawara kai taka tsantsan, yanzu zaka shiga garin Sham da shi. Garin Sham akwai Yahudawa. Idan malaman Yahudawa suka gan shi, lallai abin da na gani su ma za su gani. In suka ga abin da na gani, ina jin tsoron za su yi yunkurin kashe shi. Saboda Yahudawa sun riga sun shirya tsaf suna jiran annabi fito a me a cikin su. To suka gan shi cikin Larabawa, to hasala za ta kama su. To shine mana alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Kaga yanzu wannan magana inda ba haka ba ne, da tuni Yahudawa sun kawo at-taura ko su ce a kawo mana inda manzon Allah aka siffanta shi, amma har yanzu shiru kake ji. Har yanzu duk da sun yi goge-goge, sun yi gyare-gyare, har yanzu siffofin manzon Allah suna cikin at-taura da injila, suna nan a ciki. Saboda haka shi sa Allah ke cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka baiwa littafi suna gane annabi fa kamar yadda suke gane ƴaƴansu. Umar bin Khattab yake cewa na tambaye Abdullahi ibn Salam, Cikin Yahudawan da ya musulunta wai ce, shin ka ga daga ga annabi ka gane shi kamar yadda kake gane ɗanka? Yace na gane annabi sama da yadda nake gane ɗana. Yace domin ɗana a zahiri ne kawai ɗana, amma ban san me uwar shi ta yi ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na gan shi na tabbatar shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yace ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Shi wannan annabin yana ba su umarni da kyakkyawan aiki. Duk abin da aka sani kyakkyawa ne a ainihin hankali na tsatsan hankali, to annabi yana cewa ai. Wa yanhahum 'anil munkar, kuma yana hana su da dukkan mummuna. Wannan wani dalili ne shi ma min dalailin nubuwa. Daga cikin abin da ake gane annabin gaskiya shine wani umarni me yake cewa ai. Isa Hiraql lokacin da yake ma Abu Sufyan tambaya game da annabi, sai da ya ce mai bima ya amurkum, me yake ba ku umarni? Yace ya amurna an na'budallah wala nushrika bihi shay'a. Wannan shine a'zamul ma'ruf. Yana ba mu umarni mu bauta ma Allah kada mu hada shi da kowa. Wa ya'muruna bis salah, yana cewa mi sallah, wa sidiq, da gaskiya, wasilatur rahim, da sada zumunci. Kaga duk wannan abubuwa ne masu kyau ko? Saboda ka duk annabi yakan ba da umarni, kuma kan gane gaskiyarsa ta hanyar me yake cewa ayi. Yasa an tambayi wani bar kauye, wai me yasa kai da annabi annabi ne? Yace ma amara bi shay'in shay'in fa qala al-aqlu laitahu amara bihi. Yace na kalli duk abin da yake cewa ayi, bai taba cewa ayi wani abu ba, hankali ya ce ina ma bai ce ayi kaza ba, kuma bai taba cewa a bar kaza ba, hankali ya ce ina ma ya ce ayi shi. Bi mana duk abin da ya ce ayi, to in ka kalle shi a tsanake a hankalci girma akwai rahama. Duk abin da kaga ya hana kuma za ga lallai barin abin shine zaman lafiya. Kisa duk wanda suka yi da'awar annabta na ƙarya, daga umarninsu ake gane su mutanen banza ne. Daga umarninsu. Musailamatul Kazzab yayi da'awar annabta ko? Amma daga yanda yake magana zaka gane cewa wannan mashiririci ne. Lokacin da wata annabi ya ƙarya ta zo, suka sasanta cewa za a yi aure, tunda shi annabi ne ita ma annabiya, to sai a yi aure. Wani ce to in annabi ya aure annabi, to wa za a haifa kenan? To sai suka ce, mabiyi suka ce, to ka ce ka aure ta, ina sadaki? Ai dai dole in an yi aure akwai sadaki ko? Sai ce to sadaki shine na gafar na ɗauke muku sallar yau gaba ɗaya, shine sadaki. Kaga wannan shiririta ne. To duk annabi yakan ce ayi kaza a bar kaza. To a wajen umarnin da yake bayarwa, a nan ne za a gane gaskiyarsa. Yanzu ko likita ne ya zo ce shi likita ne, alhali bai taɓa zuwa ainihin makaranta ya zauna ba. To daga yadda zai dinga gaya ma me yake damunka da irin maganin da zaka sha, daga ranar zaka gane cewa wannan likitan ƙarya ne, ko baka ba ne? Kaga likitanci ƙaramin abu ne, amma ba wanda ya taɓa yin da'awar likitanci yayi shekara 10 ba wanda ya gane shi. Zai yiwu? Da ya fara a ce ya buɗe asibiti yana ba da magani yana ganin abin nan marasa lafiya, kafin ka ce wani abu za a gane cewa bai yi karatu ba ko? Yanzu yanzu zaka ji an zo an rufe asibitin saboda zai kashe mutane, ko ba ka ba ne? Ashe ba a yin da'awar abu kuma a ganye lafiya. Yasa ake cewa la tastati'u an takhda'a kullan nasi kullal waqt. Ba za ka iya yaudarar mutane gaba ɗaya ba a kowane lokaci. In dai ƙarya kake, ko ƙaryar ilimi, yanzu ko ilimi mutum ya ƙarya da an fara za a gane shi. Mutum ya ƙatar rawani, ya samu ƙaton carbi, ya zuba gemu, ya ce shi ma malami ne. To insha Allah ba zai sati ɗaya yana tafsiri ba za a gane cewa jahili ne. To ashe abubuwa da dama duk wanda ya da'awar su ana gane shi ko? To ya wani zai da'awar annabta kuma ba a gane shi ba? Ba zai yiwu ba. Yasa gane annabin gaskiya yana da sauƙi. Yasa malamai suke cewa annubuwatu la yad'iha illa asdaqus sadiqin aw akdhabul kadhibin wala yaltabisu hadha ala hadha illa ala ajhal jahilin. Annabta ba mai da'awar annabta ya ce shi annabi ne sai wanda yafi kowa gaskiya inda gaske annabin ne, ko kuma wanda yafi kowa ƙarya in ƙarya yake ba annabin ba ne. Yace idan suka zauna kuma su biyu, to ba wanda zai kasa tantance annabin gaskiya da annabin ƙarya sai wanda yafi kowa jahilci. In dai kana da ilimi da basira da ka karanta tarihi ko ka kalli wanda annabin gaskiya ne, zaka samu natsuwa. Amma annabin ƙarya da ka gan shi zaka ga alamun mahaukaci mahaukaci. Yanzu Musailamatul Kazzab, ai duk wanda ya gan shi ya san akwai rashin albarka ko akwai rashin natsuwa. An ce ya zo wucewa ta wata rijiya ta wasu mutane wani gari, ya ce to Ina rijiyar garin na aka ce ga ta, to bari muku addu'a saboda ruwan yayi albarka yayi kyau. Yana tofa miyan shi sai rijiyar ta kafe. Ka gani ko? Aka wani yaro ya zo wucewa, aka ce ga wani yaro ce bari a shafa kanshi yayi albarka. Yana shafa kanshi sai ya zama mai kura. Kaga rashin albarka ne. Sannan ina labarin shi? Ina masallatan Musailamatul Kazzab? Ina littafinsa? Ina mabiyansa? Kaga da yake makarici ne, makarici baya dogon zamani, baya karko. Amma a yau har yanzu a duniya babu annabi, babu addinin da yake samun karbuwa kamar addinin musulunci. Wannan ya tabbatar da cewa musulunci fa tabbas ne, babu shakka. Annabi tabbas annabi ne, Qur'ani tabbas littafin Allah ne, kiyama gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, kuma ba mai shiga aljanna sai musulmi, sai wanda ya bi Qur'ani ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Yace ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma yana halatta musu dadadan abubuwa, duk wani abu mai daɗi musulunci ya halatta shi. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta musu munanan abubuwa. Mana wannan shine kaida, duk abin da kaga musulunci ya ce halal ne a ci shi, to yana da amfani, yana da kyau a jiki. Amma duk abin da kaga musulunci ya haramta, kamar naman alade, kamar jini, kamar mushe, to lalle abu ne mai cutarwa. Yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yad'u anhum israhum, kuma yana sauke musu nauyin da ke kansu. Wal aghlal, da kuma kumai daure daure da aka musu, allati kanat alaihim, wanda ke kansu. Babu addini mai sauƙi kamar musulunci. Manzala ce bu'ithtu bil hanifiyyati samha, an turo ni da addini ba hanafi mai sauƙi. In ka gwada tsakanin addinin musulunci da addinin Yahuda, za ga akwai sauƙi. A musulunci in najasa ta taba ka, da ka sa ruwa shikenan ko? Amma su addinin su sai ka kankare. Kaga wannan yafi sauƙi. Idan mutum yayi laifi a addinin su, dole in ya tashi tuba sai ya yi saraka ta rago ko ta shanuwa. Kai ko duk laifin da kai, ba inda aka ce sai ka yi saraka. In ma ka yi sarakar, to babi ne na istihbab, amma da ka ce astaghfirullah shikenan Allah ya gafarta maka. Addinin musulunci idan an yi kisa ana ba da damar ayyafiya a ba da diya ko? Su kuma addinin su in an yi kisa babu yafiya, dole a yi kisa, babu maganar diya. Addinin musulunci mace in tana haila za a ci abincinta, za a kwanta da ita. Su kuma addinin su in mace tana haila ba a cin abincinta, ba a zama guri da ita, ita ta zama najasa, duk wanda ya kusance ta shi ma ya zama najasa. To musulunci ya zo ya sauke musu, shine wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, yana sauke musu nauyi da kuma al aghlal, kuma da aka daure su da shi wanda yake kansu. Fallazina amanu bihi, lalle wanda suka yi imani da wannan annabi, wa azzaruhu, suka girmama shi, wa nasaruhu, suka taimake shi. Kun ga ashe musulunci dole bayan kayi imani dole kuma ka taimaki musulunci. Wannan shine ticket din shiga aljanna. Wa azzaruhu wa maza wa nasaruhu, suka girmama annabi kuma suka taimake shi. Kai ma ka tambayi kanka a yau, wani taimako kake ma addinin musulunci? Wani ka taimako kama annabi? Zai yi yanzu ka taimaki annabi? Duk da annabi baya nan zai yi ka taimake shi. Taimakon annabi shine taimakon addinin da annabi ya kawo. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, kuma suka bi hasken da aka saukar da shi. Wannan hasken shine mene? Qur'ani ko? Allah ce ulaika humul muflihun. To waɗannan su ne masu samun babban rabo, Allah samu na cikin su. Sai Allah ce mi?
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات
Na'am.
الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce qul, ka ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni rasulullahi ilaikum jami'an, Ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗayan ku. Manzon Allah, Allah ya aiko shi ga mutane gaba ɗaya. Shi yasa manzon Allah ke cewa utitu khamsan, an bani abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna nabiyyun qabli, babu wani annabi da aka ba kafina. Yace wala aquluhunna fakhran, bana faɗan wannan magana saboda alfahari. Manzala ce bu'ithtu ila an-nasi kaffa, an aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya, al-ahmar wal aswad, jajayen mutane da baƙaƙe gaba ɗaya. Allah ya aiko manzon Allah zuwa gare mu gaba ɗaya. Wannan mu ma muna gode ma Allah akan haka. Akan a sauran annaba kuma ana tura su zuwa ga mutanen su ne. Manzala ce wa nusirtu birru'i masirata shahr, an taimake ni da tsoro tafiyar wata ɗaya. Duk sanda manzala zai je yaƙi a wani gari, to kafin ya isa garin da shekara ɗaya da wata ɗaya sai mutanen garin tsoro ya kama su. Wa uhillat liyal ghanaim wa lam tuhalla li ahadin qabli. Manzala ce an halatta min ganima, ba wanda aka halatta ma ganima sai ni. Annabawan da idan suka yi yaƙi aka tara ganima, to wuta ce take sakkowa daga sama ta ainihin ƙone ganimar. In wuta bata sakko ba, to alamun cewa wani yayi kwange ne, wani ya ɗauki wani abu cikin ganimar, to wuta ba za ta sakko ba. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka halatta mai ganima. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, kuma an sanya min ƙasa ta zama masallaci da kuma abin tsarki. Mana in babu ruwa zaka yi taimama da ƙasa ka zama mai tsarki. Kuma duk inda sallah ta kama ka sai ka zaka yi sallah. Amma su Yahudu da Nasara, mutum baya sallah sai ya zo coci, sai ya zo wajen bauta. In kai tafiya ba inda zaka je ka bauta ma Allah sai in a coci ne. Amma mu al'ummar musulmi duk inda kake gurin masallaci ne, ƙasar kuma abin tsarki ce. Wa utitu shafa'a, kuma an bani ceto. Yace fa akhartuha li ummati, sai na jinkirta wannan ceton ga al'ummata. Fahiya liman la yushrik billahi shay'a. Wannan ceton na tanaje shi, ko Allah ya tanajin sa ga wanda bai hada shi da kowa ba. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito shi da Imam Ahmad wa ghairuhum. Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Imam Muslim, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda ke raina ke hannunsa, la yasma'u bi rajulun min hadhihi al-umma, babu wani mutum da zai ji labari na cikin wannan al'ummar, ya nufin ummatul da'awa. Duk wani mutum da ya ji labarin manzo Allah sallam, yahudiyun wala nasraniyyun, ba Yahudi ne ko ba nasare, thumma la yu'minu bi, sannan bai yi imani da ni ba, illa dakhala an-nar, face sai ya shiga wuta. Duk wanda yake rayuwa tun daga zamanin manzon Allah zuwa yau da bayan yau, abin da zai kai shi aljanna shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da'awar manzon Allah ba ta da iyaka. Shine ma'anan inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kuma Allah da ya aiko ni fa zuwa gare ku shine wanda yake da mulkin sama da ƙasa. Kaga wannan abu ne mai girma. Annabi da ya ce Allah ya aiko shi, to fa Allah da ya aiko shi gare ka, gare mu, Allah da ya yi sama da ƙasa ne, kuma ke juya sama da ƙasa. Kaga ba za ka taɓa zaman lafiya ba sai in ka bi dokar Allah da ya yi sama da ƙasa kuma ya yi ka, kuma ga ɗan saƙo ya turo maka. La ilaha illa huwa, tunda shi yake da mulkin sama da ƙasa, to babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai shi. Duk duniya da wajen duniya da cikinta ba wani wanda ya cancanci abota mai, domin ba abin da ya yi da zai sa abota masa. Duk wanda ka ce abota mawa, to gaya mana me yayi da zan bauta mai. Nuna mana saman shi, nuna mana ƙasar shi, ka nuna mana ranarsa da ya halitta, ko ruwansa da ya halitta, ko mutanen da ya halitta. In ka nuna mana, to sai su wanda ya halitta sai su bauta mai, ko ba ka ba ne? Mu dai Allah ne ya halice mu, kuma duk abin da muke iya gani da wanda ba ma iya gani mun tabbatar na Allah ne. Saboda Allah za mu bauta mawa. Alladhi lahu mulku samawati wal ard. Allah wai me yafi sauƙi sama da musulunci? A ce ka bauta ma Allah wanda yayi ka, yayi sama yayi ƙasa, kuma yuhyi wa yumit, kuma shi yake kashe rayawa, shi yake kashewa. Wannan rayuwar da kake da ita shi ya baka ita, kuma shi zai kashe ka, kuma zai tada kai. To in baka bauta mai ba, ga ya mun ina zaka, fa aina tazhabun? Yana da sauƙi. Yasa zaka ga turawa da dama in suka fahimci musulunci Sukan gane cewa da can suna cikin ɗimuwa ne a shi. Addinin musulunci ya fi kowane addini sauƙi da ganewa da gamsuwa. Ba a zo ma da wani soki burutsu ba. Addinin musulunci addini ne a fili, babu wani kulle-kulle, babu wani camfe-camfe, babu duk wani shirme, babu shi a musulunci. Allah ɗaya ne wanda ya yi sama ya yi ƙasa. Kuma in ka ce Allah ba ɗaya ba ne, to nuna mana waye. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Inda a wannan duniyar akwai wasu ababen bauta wanda ba Allah ba, to lallai da sai sun lalace. To yanzu sama da ƙasa ta lalace? Ba su lalace ba. Mana tsarin da Allah ya ma duniya, ƙaddara cewa Allahn da ya halicci mutane ba shi ya halicci rana ba. Kana ganin shi Allahn da ya yi ranan zai bata kullum ta dinga fitowa? Ko da an zauna an yi yarjejeniya ko, to ni Allahn mutane, mutane na ba za su iya rayuwa ba sai da rana, kai kuma kai ne Allahn rana, saboda haka zan dinga baka kaza, kai kuma ka dinga turo musu rana. Wata rana za a samu saɓani ko ba za a samu ba? Dole saɓani a ce to yau fa ana nan ana tattaunawa a Majalisar Ɗinkin Duniya tsakanin Allahn mutane da Allahn rana, saboda haka kafin su yi ittifaki dole za a yi sati 2 ba rana. Ko ba ka ba ne? Da a ce Allahn mutane daban, Allahn ruwa daban, wata rana sai ce ba zai wannan shekarar ba ruwan sama. Ko ba ka ba ne? An samu saɓani. Idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowane abin bauta sai ya ware halittarsa, kuma ko da ya bayar wata rana, wallahi wata rana ba zai bayar ba. Yanzu lokacin da aka samu yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, Turawa suka goyi bayan Ukraine. Ai Rasha 40% na gas ɗin da Turawa suke amfani da shi daga Rasha yake zuwa ko? Ana fara wannan rikicin, Rasha ta ce to ba gas. Kaga idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Suka shiga tashin hankali, na samu gas. Rasha ta ce ba za mu ba ku gas ba. To wannan duniyar ta zauna lafiya ne, rana ta fito, ɗan adam ya shaƙa, bishiyoyi su ma su amfana su fito, ɗan adam ya sha ruwa, ka shaƙi iska, saboda gaba ɗaya halittun wanda yi su ƙwaya ɗaya ne, shine Allah. Shi sa Allah ya alaƙanta alaƙar kaza da kaza. Ɗan adam bai rayuwa sai da wasu abubuwa. To wannan abubuwan da ba na Allah ba ne, to wata rana wallahi sai an hana shi. Shine idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Amma insijam, haɗin kai da ke tsakanin halittu, yana cewa wanda ya halicci su ƙwaya ɗaya ne. Ka duba tsakanin dare da rana inda suke tafiya a tsare, da rana da wata inda suke tafiya a tsare. To wannan yana cewa wanda ya tsara Allah ne kaɗai. Saman tashi ce, kasan komai nashi ne, yasa ya alakanta kaza da kaza kuma ake zaune lafiya. Alladhi yuhyi wa yumiit, kuma shi yake rayawa. Wannan rayuwar da kake ciki Allah ne ya baka ita. To manzon Allah manzon wanda yake ya halice ka ne. Wa yumit, kuma shi yake kashewa. In kuna neman zaman lafiya, fa aminu billah, ku imani da Allah, wa rasulihi, ku imani da manzansa annabiyil ummi. An ƙara mai ta ko annabin nan da ba ummi, al-ummi, wanda yake bai yi rubutu ba ko baya karatu, amma kuma ya zo da ilimin da ya fi kowane ilimi. Alladhi yu'minu billahi, annabin da yake imani da Allah, wa kalimatihi, da kalmomin Allah, littattafan da duk Allah ya saukar, annabi ya yi imani da su kuma ya gazgata su. Ya ce wattabi'uhu, ku bi shi, la'allakum tahtadun, ko za ku samu shiriya. Babu shiriya sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce me?
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah ce wa min qaumi Musa. To kada a ce an ɓata Yahudawa gaba ɗayansu, wai su cikin su ba mutanen ƙwarai ne? Allah ce akwai mutanen ƙwarai. Wa min qaumi Musa, cikin mutanen Annabi Musa, ummatun, akwai wasu al'umma mutanen ƙwarai, yahduna bil haqq, suna shiryar da mutane da gaskiya, wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiyar suke adalci wajen hukuncinsu. Kaga nan shine adalci na musulunci. Duk yanda aka yi maganar Yahudawa sun yi kaza sun yi kaza, amma kuma ka ce cikin su akwai mutanen ƙwarai. Laisu sawa'a ko min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billahi Wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Addinin musulunci addini ne na adalci. Duk yanda ya zama akwai mutanen banza cikin wata al'umma, to in akwai mutanen ƙwarai akan ambace su, ba a cewa su ma sun zama mutanen banza. Wa min ahli alkitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Allah cikin Ahlul kitabi akwai masu amana, akwai masu gaskiya, wanda in ka bashi tarin dukiya mai yawa to zai tsara dukiyar kuma ya kawo ma ita kamar yadda ka bashi. Amma cikin su akwai wanda in ka bashi ajiyar dinari ɗaya to wallahi sai ya ci dinarin nan, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai in ka tsaya akan shi kana gadin shi. Kun ga Allah ya musu adalci. To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana.
Allah saka alkhairi, Allah ya ƙara ma kuma Dakta limamin aqida sai ta zukata lafiya da ikhlasi. To abin da muke so mu bayani akai shine, wato masu bibiya akan shafin Facebook na shi Dr. Nura Musa Al-Misri ko Tafarkin Magabata ko Mai Riko da Amana. To muna fama da matsalar network gaskiya, za a ga yana daddatsewa. To saboda haka muke so mu sanar da mutane wanda kai ke buƙata ya samu ainihin cikakken karatun a dunkulensa, to sai a ziyarci shafinmu na YouTube, shine Tafarkin Magabata TV. Tafarkin Magabata TV yanzu haka duk nan videos cikakku suna nan a Tafarkin Magabata TV na ɗaya har zuwa na jiya kenan na uku. To insha Allah yanzu wannan ma za mu ɗora shi da izinin Allah.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.